Madalla, mita 93.1 zangon FM Arewa Radio. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkamu da rana. Barkamu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Mu Tattauna. Yau Talata, rana ta biyu da muke gabatar muku da shirin a cikin ranakun mako, Litinin zuwa Alhamis. Da fatan masu sauraro ana cikin ƙoshin lafiya. Ya aka ji da yanayi na damina? To Allah ya ba mu wucewa lafiya, ya kuma hore abin da lafiyar za ta ci ta sha. Khadija ta Abdullahi Yahya nake mana lale marhaban ta cikin shirin. Kuma mai sauraro na iya kasancewa tare da mu ko da yaushe cikin sauraro da kuma kallo a yayin da muke gabatar da shirin na Mu Tattauna a dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1, ko kuma a kasance tare da mu a adireshinmu na yanar gizo www.arewaradio.com, ko a sauke manhajar mu duk sanda mutum yake da sukuni ya latsa ya ji mu tangaɗaɗau ko ina a faɗin duniya a manhajar App Store ko kuma Play Store na wayoyinku na salula. Muna tare da Babu Bashi yan Bashi mai fashin baki, wanda kuma yau ma kamar kullum za mu dora a cikin batutuwan da muka saba tattauna a kai. Babu Bashi, maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Khadija ta Abdullahi Hayya, Khadija mai abbata. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kuma yau ma a rana ta biyun da kike faɗa, mun yi bakon wani matashi ɗan jarida, abokin aiki da yake aiki a rediyon GMS ne? GC me? GCMS da ke Gezawa. Ya yi tattaki ya kawo ziyara, ya ce yau sai ya zo ya ga baba da ta Rasulu mai abbata. To ga mu din.
Madalla.
Ga kuma miliyan masu sauraro wanda na sani ya daidai wannan lokaci kamar da kike faɗa suna bibiye da mu, dan na san sun daɗe akan gwiwa suna jira saboda su je mu, amma taken da aka sa na Ilyasu Gwarzo, na tabbatar musu da cewa baban ya sauka, domin a cikin baitin Ilyasun ya ce yau ga ba shi an ba shi ya sauka. Na sauka ɗin ƙwarai da gaske, Ilyasu Gwarzo. DJ, ga mu ga masu sauraro, yau kuma Talata take, me ake ciki a duniyar nan da muke ciki gabaki ɗayanta?
Ta duniyar nan ta maliki yau muddini dai, shi mai rai baya rasa motsi.
Ko yaya?
Ko yaya.
Kwarai da gaske.
Kuma mu a nan haka ba a rasa labari. To amma za mu fara da labarin abubuwan da suka jibinci al'umma kai tsaye. Kasan ba dan sauye-sauye da aka samu ba, da yau ana rana ta biyu da komawa makaranta a sabon zangon karatu na sabuwar shekarar 2024-25.
Kwarai da gaske.
To cikin hukuncin Allah an samu wasu uzurruka da suka tilasta zakuɗa lokacin komawa.
Kwarai da gaske.
To bam sani ba, wannan dama ce da gwamnati take so ta yi amfani da ita domin ta ƙare duk wani kintsi da take yi
Domin ci gaban mu Kano.
wanda zai taimaka wa sha'anin koyo da koyarwar ko kuma wani abu makamancin haka. Bari mu je sashenmu na talla, idan muka dawo sai mu kalli wannan batu, mu kuma kalli irin ƙoƙarin da ita gwamnati take yi da kuma gundarin abin da mutane suke buƙata, saboda zance na Allah akwai matsaloli a ƙasa. Kaga da aka yi samu ƙarin kuɗin man fetur ɗin nan, lissafin mutane da yawa ya koma baibai.
Kwarai ko.
Kuma ma ba a zo ga ganin yaya baiban take ba.
Bare ma a san yadda za a yi da ita.
Bare a san yadda za a yi da ita sai yara sun koma makaranta tukun.
Eh, za a gama ina baibai ɗin ta
Za a ga shin ita baibai ɗin a wace alƙiblar take, ya take, ya samfurinta ike, ya kalarta ike, ya kamanninta ike Da sauransu.
Kwarai da gaske, ƙwarai.
Kuma Za mu tattauna akan waɗannan batutuwa insha Allah. Masu sauraro, muna fatan za a biyo mu kamar yadda aka saba a cikin shirin. Yanzu kuwa bari mu je mu karɓi wannan sako daga sashen mu na talla. Babash, ka ji batun da muka ɗauko, batun zancen koma makaranta. Akwai abubuwa ƙalubale da yawa da suke tattare da wannan gaba da aka shigo. Ga biyan kuɗin makaranta, ga hidimar kuɗin tara da kuɗin mota da sauransu.
Na sufuri.
Na sufuri. To, abin da aka sani shine cewar a kwanakin baya kasan gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi sun sha alwashin bujiro da wata dabara wadda za ta sauƙaƙa wa mutane harkar sufuri. Ga tsadan man fetur, ga wahala abin hawa. Tsarin motoci masu amfani da gas wanda ake kira CNG tsari ne wanda tun farkon shekarar nan gwamnatin tarayya ta ce ita ce sabuwar dabarar da za a yi amfani da ita. To sai gafara sa ake, gafara sa ake yi.
Ba ga ƙahon ba.
Har yanzu ba a ga ƙaho ba. Kuma buƙatar mutane tana da yawa.
Kwarai da gaske.
Shin waɗannan batutuwa maganganu ne na fatar baki kawai, ko kuwa a'a za su zo su zama abin da ake kiya reality, gaske ko?
Gaske ko tabbas.
Za su zama tabbas. Shine abin da mutane suke so su ji. Yanzu kagan aka koma makaranta, ga ma'aikata, ga 'yan kasuwa, nauyin zai yi yawa.
Wato kafin mu kai ga duba gaskiya ko akasin wannan lamari, abubuwa da suka riƙa nunawa ta manuniya mai nunawa, ban ƙara fahimtar cewa mutane suna cikin damuwa da matsi na halin rayuwa da ake ciki ba sai dab da lokacin da hutun 'yan makaranta ke karatowa. Duk uban da kake zaune da shi matsayin uban 'ya'yan shi wanda ɗansa yake zuwa makaranta, za ka ga mutum ya yi tagumi. In kuna magana da shi ka ce wane ya naga ka haɗa kai da gwiwa, sai ya ce hutun nan na yara da zai ƙare shi yake damuna. Nakan tambaya in ce damu kamar ya, ba lokacin karatu ba ne, sati nawa aka ba yaran nan?
Sati wurin 5 fa.
Suka huta a gida. Sai ce ai ba nan gizo yake saƙa ba, ni abin da ya fi damuna ina kallon nauyin da yake kan mu iyaye, ga ƙarin mai, ga shi da yawa mu da muke amfani da motocinmu na hawa mu kai 'ya'yanmu da sassafe, abin ya gagari kundila. Mutane da yawa kuma in kika duba za ki ga yau masu motar hawan sun haƙura sun aje motocin nasu saboda babu yadda za su. Ka je gidan mai ka sai litan mai ₦1,000 da wani abu. In ka zuba litan man nan nawa za ka zuba? Yanzu ta kai ga jallin mai ya fi lashe kuɗi fiye da kuɗin cefanen da ake ciyar da 'ya'ya da family a gida. Sannan kuma kin san sabo shekarar karatu ce, abin da ake kira new session, wanda kuma dama yakan zo da wani yanayi waɗanda 'ya'yansu suke makarantu masu zaman kansu matsaloli da yawa. Gara ma makarantun gwamnati nauyin bai kai makarantu masu zaman kansu ba. Akwai makarantu masu zaman kansu na waɗanda suka isa, akwai masu makarantu masu zaman kansu na waɗanda suke tsaka-tsakiya, babu yabo babu fallasa. To yau aka waye gari duk wanda yake da ƙaramin ƙarfi ya ƙuƙuta ya ɗauki ɗansa ya kai shi makarantu masu ɗan sauƙi-sauƙin wanda talakan zai iya, talakan kuma da ba wai talakan talak ba, ya kai jallin da tsoron da ake da darurar da ake. Akwai ƙarin kuɗin makaranta, akwai tsadar littattafai. Tsadar littattafan nan kuma ta kai wani abu da iyaye suke fuskanta mai ba su wahala. In an koma makarantar nan, makarantun nan masu zaman kansu za su jero maka tarin littattafai, ke ka ɗauka ɗanka Oxford zai je ko Cambridge, amma in ka ga littattafan da za a rubuto masa ya saya, in ka je kasuwa ba za ka samu ba. Sai a ce ka tafi ka kawo kuɗin, makaranta ta maka kiyasin kuɗin da za a nemo su su kawo maka littafi. To wannan duk wasu abubuwa ne Ya nuna mun cewa tattalin arzikin ƙasa ƙaiminsa yana cin jikin al'umma, duba da yanayin da ake ciki yanzu. Lokacin da aka bada sanarwa a nan Kano, aka ce za a samu ƙarin lokaci da 'yan makaranta za su koma makaranta, ban ga wani daga cikin iyayen yara wanda ya nuna bakin cikinsa ba. In ma da akwai, ni ba shi ɗin ban gani ba. Wanda duka tambaya sai ce alhamdulillah, mu ƙarin ma kamar wani sauƙi ne a gare mu, duba da irin matsalar da muke fuskanta, abu ne da muke kwana da shi, muke tashi da shi. To amma abin tambaya a nan, DJ, a bibiyar kafofin labarai na conventional media da kuke na yau da kullum, gwamnatin ta fitar da wata sahihiyar sanarwa daga bakin kakakin ma'aikatar ilimi ta Kano kan ga takamaimai dalilin da yasa aka samu ƙarin lokacin da yara za su koma?
Babu.
Kuna babu ko? To kin ga in kika duba duk abin sai ya zamanto ya ƙare abin da ake cewa speculation, abin da ake kira raɗe-raɗe. Waɗansu su ce gyaran makarantu ne za a yi saboda ruwa ya yi ɓanna ko ya yi gyara, kamar yadda Bahaushe ke faɗa. Akwai makarantun da suke buƙata. Waɗansu kuma su ce a'a, ai tsare-tsaren da gwamnati ta bullo da su na inganta ilimi, musamman kafa dokar ta ɓaci a fannin ilimi, na ɗaya daga cikin abubuwan da ake tunanin ƙila gwamnati take jira daga ta kai wani jalli wanda ake ganin kamar tsarin zai tafi yadda ake so. To amma tun da babu wani takamaimiyar sanarwa daga ɓangaren gwamnati, wallau daga kakakin da duk yake da ikon ya faɗi abin da ake gani nan ne tabbas in ya fito daga bakin gwamnati, a inda ya kamata dai mu ji shine ma'aikatar ilimi, Ministry of Education. To amma tun da ba a ji wata sanarwa ba wadda ta tabbata a mu a kafofin yaɗa labarai mun yi tuntuɓe da ita ba, to sai dai mu tsaya muna ta tunani ga abin da ake tunani, ga abin da ake maganganu a bayan fage. Amma ko menene gwamnatin za ta maganta? Kuma ina ganin ma ƙarin wa'adin komawa makaranta din, ina ganin gwamnati bata ce kwanaki kaza ko sati kaza ba, ko an sanar da wannan. Sai dai kawai mu jira muke mu ji menene abin da ake ciki.
Cewa aka yi zuwa wani lokaci.
Eh, zuwa wani lokaci Eh, wanda ba a sanar din ba ko?
sanar nan gaba.
To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake mu da iyayen yara da muke da 'ya'ya muna jira mu ji menene daga ɓangaren gwamnati, wani abu ne ya saka aka tsaye da wannan lokaci na koma yaran mu makaranta. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da iyaye yanzu idan kika duba batun tsarin samar da sufurin da zai rage raɗaɗin da iyaye suke fuskanta wajen kai 'ya'ya, kin tambaya abin nan tabbas ne ko kuma abin yana karewa a fatar baka ne? To ai shi tabbas tabbas tana da sauƙi dan adam ya fahimta ma'abucin hankali. Idan ya faru an gani a ƙasa ya zama reality, idan ya ƙare a fatin baka, fatar bakin baka, to ya zama rashin tabbas. Mu dai a yanzu abin da muke jira daga ɓangaren gwamnatin tarayya, daga ɓangaren gwamnatocin jihohi, batun maganar sufuri ɗin nan da kawo ɗaukin da za a yi wa iyayen yara, banda masu yara ɗin da ake gani, ai magana batun public transportation, wato zirga-zirgar da al'umma suke ta wajen fannin sufuri, ba ma ga 'yan makaranta ba, ba ma ga masu zuwa kasuwa ba, ba ma ga masu zuwa offices ba, ba ma ga masu zuwa makarantu ba, malaman jami'a ne, malaman makarantun fasaha da kimiyya, malaman dukkan wasu nau'i na makarantu. Ai duk inda aka ce public transport, abin da yake da alaka da abin da ya shafi sufurin al'umma, abu ne wanda yake yana da muhimmanci. Amma in ka duba a doro irin na tunani, kaman Kano, in aka duba yawan al'umma da take da ita, musamman a ƙwaryar birnin Kano, ana da mutane sama da miliyan 15. Idan kika duba za ki ga cewa batun maganar sufuri babbar magana ce, saboda mun yawan da kullum idan aka fito da safe. Yanzu ki duba in aka ce din Najeriya wani babban birni ne ya fi yawan 'yan adaidaita sahu, ba kai Kano ba. In kika duba kuma za ki ga lungu da saƙo da ƙwaryar birnin da ko'ina, in garin Allah ya waye tun daga Asabar fari a daidaita sahu suke yawo akan titi. Ɗaya daga cikin abin da ya kawo tsaikon ma ake ga kamar sun yi karanci saɓani da an kwatanta da da, ba wani abu ne ya jawo matsalan mai ne. Na yi magana da wani ɗan adaidaita da ya ɗauko ni zuwa Arewa Rediyo a makon da ya gabata, ba tambayar sa ne ba, sai na ji mutumin nan da an jima sai in ji ya ce Allah sauƙi. Sai na ce yaro ga ni ga ka, ni kaɗai ne da kai a cikin, me ya faru? Wani ne ya maka ba daidai ba ko wani ne ya zalunce ka? Ya ce maganan man nan da ita yake kwana, da yake tashi. Ya ce kaga ayyukan nan da muke baba? Na ce na'am.
Ya ce ɗan abin da muke tsira da shi baya isar ka, ka ɗan yi cefanen ka na talaka bayan duk ka gama shan wahala. Sai na ce yaro, ta ainihin ma akwai gudunmuwa da zan baka. Yanzu babur ɗin nan da kake haya da shi, tunaninka in sabo ne, ka tafi Fage unguwarmu a nan Wafa inda ake sai da babur ɗin, nawa kake jin za a sai shi? Ya ce ya samu labari babur ɗin nan ya kusa kai naira miliyan 3.5 in ma bai kai ɗin ba. Ya ce kuma wanda duk zai karɓa ya baka a matsayin abin da ake cewa kai aiki har ka biya ya zama naka, haya purchase da ake magana. Ya ce sai kusan gumin jikinka ya kusa ƙarewa, ƙarfinka ya ƙare a yau, kafin ka ce da aikin babur da ɗaukar fasinja da haya za ka kai ga matsayin da ka tara mai kuɗin babur ya mai da kuɗinsa ya nemi riba a jiki. In ƙarshe a doron yarjejeniyar da kuka ya zama mai amana, daga ƙarshe ka riƙe amanar ma ka kai ga gaci, sannan ka mallaki babur ɗin. To idan muka tsaya muka duba duk wannan, menene abin da ya kawo shi? Shimfiɗa tana da alaƙa ne da matsalar nan ta ƙaranci ta mai, tsadar mai wanda al'umma suke fuskanta. Kuma tsadar man nan, idan muka tsaya muka duba DJ, yana da alaƙa da dukkan wata tsada da ake fuskanta. Mai yana da abin da ake kira bandwagon effect, yana da wani tasiri akan kowane al'amari, akan kowane abin masarufi. Yau duk abubuwan da muke saye a kasuwa sun ɗaga, sun yi tashin goron zabi. Kuma duk wanda ka tambaye shi ka ce me kake gani ya zama silar dalilin da waɗannan abubuwa suka ta'azzara, ko bai yi karatun zamani ba, in dai mai bibiya al'amuran ne da kullum ne da kuma mutanen da zaki kansu suna da fahimta ta kusa, mutum da ya buɗe baki sai ya ce maka mai ne. To wannan wani abu ne da ya kamata a gwamnatance a kalli irin waɗannan matsalolin, a bijiro da dukkan wani tsari da ake ganin za a tallafa. Batun maganar inganta sufuri a manyan birane irin su Kano, Port Harcourt da Lagos, Kaduna da sauransu a arewacin Najeriya da kudu suna da buƙatar duba. Public transport ɗin nan da ake faɗa, motocin nan na gwamnati, buƙatar da ke akwai shine a inganta sector ɗin a ɓangaren Ɓangaren yadda an inganta ta za a samu wadatattun motocin sufurin da za su sauƙaƙa, ba wai 'yan makaranta kawai ba, ba ma'aikata kaɗai ba, har ma da 'yan kasuwa.
Ɓangaren.
Yanzu wani abu da zai baki tausayi, ki dubi nisan Bacira zuwa Wafa, sai ka ji mutum misali idan yana kasuwanci a Fage, ko yana kasuwar 'yan canji ta Fage, ko yana da alaƙa da guraren da ake sana'a wanda suka yi daura da unguwar Fage, inda kuma suka shafi kasuwannin da suka zagaye ƙaramar hukumar Fage, za ki ga mutum tun daga Bacirawa ya taki Sayyada, ya tako ta tun daga unguwar Bacirawa, tun daga wajen gidan Madugu. Na yi mamaki ne tambaya wani ce Bacirawa, ya ce ni na ga wanda daga Multara in an yi sallah asuba yake tako Sayyada, ya tako tun daga Multara, shatale-talen unguwar Multara, ya taho har Fage har Wafa, ya zo wajen kasuwancin shi, ya tako a ƙasa yana tafiya a hankali yana motsa jininsa da ɗan carbinka a hannu kana ja kana ta du'a'i. Kuma wannan bai zama kana da tabbas in ka zo gurin da kake sana'ar. Ai babban abin da aka shiga yanzu abu na damuwa shine, na farko dai kuɗaɗen nan suna da wahala ka same su, kasuwancin baya juya yadda ake so, tsada ta cinye komai, masu ƙaramin jari sun ci abinci da kuɗin su. Kai ne ka je kasuwa DJ, ka kasa kayanka baka yi ciniki ba, ka baro gida baka bar abin da za a yi ba, ka yi tunanin abin da za ka koma ka tara, ka gwammace ka karyar da kayan naka domin ka samu abin da za ka koma ka ba iyalinka a sarrafa abin da za a kai baki. Yau da gobe tun da boka take kareta, sai an kai jallan da ka waye gari ka duba 'yan kayayyakin da ka kasa ko ka riƙe a hannu babu su. Hatta masu manyan jarin ma in ta daren kure suna fuskantar irin wannan matsala saboda tamkar kibiyar ajali ce.
To yanzu misali Baba Bash, tun da kallon yanayin muke yi ko?
Gaba ɗaya ba.
Muga kuma tasirin da rashin kyautata dabara zai iya jawowa. Misali in mahukunta suna ganin cewar sun yi ƙoƙari a nasu ɓangaren, an yi ƙoƙari an gyara makarantu, an yi ƙoƙari an bawa an tantaɗa kafaɗar malamai, an gyara allowance ɗinsu da sauransu, an ɗauki sababbi. To idan kuma ya zamto cewar hanyar da ɗaliban za su bi su je makarantar ba mai sauƙi ba ce ba, to kuma ƙaƙa kenan.
Ta zama A to kin
Kaga ba girin girin ba.
Eh, ba cinya ba kafar Kwarai da gaske.
ba cinya ba kafar ba.
To in aka yi haka din, to ai dama Ai kamar mutum ne zaka ce bari in kai ka gurin ibada, ya yadda ka kai shi gurin ibadan nan, da zai tafi gurin ibadan nan ga inda guraren ibada suke, amma kuma sai a ce ga wata hanyar da zaka bi ka je gurin tana da wahala, kuma abin nan yana da lokaci. Kamar mutum ne ka ce na biya maka Maka, ko za ka je Maka ka sauke farali, amma babu abin sufuri na gaggawa wanda za a ɗauke kai kai ka, sai dai a bullo da wata hanya ta dabara da ake ganin za ka je, aiki ya same ka. Saboda haka in aka tsaya aka duba za a ga cewa hanyar da za a bullo da ita tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Yanzu kamar batun maganar Kano da muke, ba za mu ci, ba za mu ari bakin su ba, mu ari bakin su mu ci musu albasa, tunda babu wani tartibin bayani da muka gani a kafofin yada labarai kamar yadda na tambaye ki a hukumance. To ba za mu ari bakin gwamnati mu ce ga dalili ba, saboda mu ba za mu yi aiki da shaci faɗi ba. Shaci faɗi da speculation da raɗe-raɗi da wani ya ci ga wani ba ta cikin tarbiyyar aikin yada labari, ba ta cikin tarbiyyar aikin jarida. Mu da zahiri da hujjoji, in ma lokuta da yawa muka ji labari daga kafofi masu ƙarfi. Kin san mu manema labarai muna da hanyoyin da muke samun labarai. Za ki ji muna da majiya mai ƙarfi, muna da sahihiyar majiya, muna da tabbatacciyar majiya, muna da ingantacciyar majiya, muna da amintacciyar majiya. Shine zaki ji muna da reliable source, dependable source, impeccable source, dependable source. Duk waɗannan hanyoyi ne da muke tabbatar da labarai. Amma a inda babu kuma ba ɗabi'a ba ce, ba tarbiyyar mu ba ce, ba sharaɗin mu ba ne, ba ƙa'idar aikin mu ba ce mu shaci faɗi abin da mu a hukumance za mu ari bakin ahalin abin mu ce musu albasa. To amma za mu iya kallon situation, mai reading, mai nazari, mu kalli ya tsarin yake. Tabbas batun maganar sufurin nan, musamman lokacin da aka samu ƙarin mai, ina tabbatar miki da cewa akwai iyayen da za su withdraw ɗin 'ya'yansu daga makaranta.
To kamar yadda wani rahoto ike nunawa, ko a sauran jihohi da yanzu haka aka riga aka koma misali, ana samun koke dangane da yadda ɗalibai suke samun sukunin zuwa makaranta. Wasunsu iyayensu suna ganin da yiwuwar ma karatun ma a haƙura da shi.
Kwarai da gaske.
Saboda tsakanin ci da karatu, Wanne za ka ɗauka?
wanne za ka ɗauka? Shi ne. Kuma ci yana gaba da komai.
To an ce in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta,
kai naka tsoma shi za ka ko shafa masa za?
A'a, ka tsoma shi a ruwa. Gudun kar a zo a kwata 'yan gidan jiya misali. A nan Kano ake kuka da cewa tana ɗaya daga cikin jihohin da arewacin Najeriya ga baki ɗaya kwata ko take da mafi yawan ɗaliban da ba sa zuwa makaranta.
Kwarai da gaske.
Out of school children.
Gaskiya.
To idan ita gwamnati ta yi gyare-gyare a birni da karkara inda yaran za su samu su tafi makaranta, ai mafi yawan ɗaliban a cikin birni suke misali.
Kwarai da gaske. Kwarai kuwa.
A cikin birni suke, wanda suke karkara misali yadda aka samu matsalar nan ta ambaliyar ruwa, in hanyoyin sun zama duk sun zama caɓi, sun zama caɓalɓali, Kaga yaro ba zai samu karsashi ba, kan ya je din ya wahala, ya gaji, ya gaji.
ba za a iya keta su.
Sannan kuma yanzu a nan Kano kaga akwai lokacin da aka yi wani tsari na motoci da za su dinga jigilar 'yan makaranta, musamman 'yan mata, a kai su a komo da su.
Kwarai da gaske, har yanzu ana ganin motocin a titi. Ana ganin su can da nan da can.
Za su wadata?
Ba su wadata ba, za su wadata ba. Ai Kano shakundum ce. Yawan al'ummar da suke cikin Kano da ɗaliban da ake da su, waɗannan motocin da suke gani, akwai yaron ma da in kin tambaye shi tun da yake zuwa makaranta bai taɓa tsaye da motar nan ya hau ba. Kuma motocin nan suna da wasu gurare na musamman da suke tunga, wanda suke tsayawa suke ɗaukar yara a daidai lokacin da ake ɗaukar yaran nan. Tunda in kika duba makarantun Kano, akwai makarantu a ƙwaryar Kano, a lungun Kano, a lungunan Kano, a sakunan Kano, a dukkan wata shiga a cikin Kano. Akwai gurin da ita kanta motar zai mata wahala ta shiga, musamman a lokacin damuna, lokacin da ake marka-marka a ruwan nan. Akwai remote areas, akwai gurare masu nisan gaske kuma a cikin ƙwaryar birnin suke da wajen birnin, da kuma irin ƙauyuka na 'yan gargajiya da suka kusanci Kano wanda suke dab da dab da ganuwa, wato ƙwaryar birnin. In kika duba za ki ga cewa a ce motocin da za su yi zirga-zirga 'yan tsiraru da muke gani a kan titi.
Wanda muke ganin wasu daga cikin motocin safa-safa da irin motocin na homa-homa da suke ɗauko yaran nan. Eh, gaskiya ne, ɗaga hannu rangwamen duka ne. Wannan tallafi da gwamnati ke bayarwa abin yabawa ne, amma it's not enough.
Akwai motoci kuma da aka yi, ka gani, a zamanin gwamnati da gabata.
Wanda aka kaddamar na Kanawa ko
transport. Kanawa. Su ma kaga da sun ɗore, misali da an ɗorar da su, zai kawo sauƙi ga al'umma, ba ga ba ɗaliban kaɗai ba.
Har mutanen gari.
Har mutanen gari.
Kwarai da gaske.
To amma kaga sai a ɗauko tsari saboda na ra'ayi Sai kaga an ɗauko tsari kuma an zo gaba sai a ajiye shi.
bambancin ra'ayi ko siyasa.
To kuma waɗanda ake yi domin su, su ake cuta.
su kuma Kwarai, su suke cutuwa.
Su suke cutuwa.
To ai dama lokuta da yawa, Khadija, mun yi tambihi akan wannan. Muka ce ɗaya daga cikin abin da yake kawo mana tsaiko a demokradiyya da sunan mulkin demokradiyya, rashin ɗorewar manufa da tsare-tsare da duk wani mataki da gwamnati ta ɗauka, kuma a ko'ina, a matakin gwamnatin tarayya akan samu irin wannan matsala, a matakin gwamnatin jiha akan samu wannan matsala, har ma a matakin ƙananan hukumomi ma akan samu wannan matsala. Duk da dai ƙananan hukumomi sun daɗe cikin wani hali na rashin motsi, musamman a yadda shekara da shekaru mulkin su ya lalace. Local government administration, tsarin gudanar da mulki a ƙaramar hukuma ya zama labari. Duba da duk yadda ka kai da ƙwazon yin ayyuka da fito da tsare-tsare kana shugaban ƙaramar hukuma a ƙaramar hukumar, matuƙar baka da kuɗin da zaka tafiyar da gwamnatinka yadda zaka samu damar numfasa da kai da mukarrabanka da duk wanda yake da haƙƙi a tabbatar da tsarin tafiyar da gwamnatin ya tafi, ƙaramar hukuma ta zama labari. Matuƙar ƙaramar hukuma bata samu gashin kanta ba ta yadda ba za a samu tsoma baki daga ɓangaren gwamnati ba, gwamnati mai ci a kowace jiha, to dole ne a ga cewa ana tafiyar hawainiya, kuma dole a samu saɓani. To idan aka tsaya aka duba, sai a ga cewa dukkan wasu abubuwa da za a zo da su a matsayin tsare-tsare, a yi tsarin da zai wa al'umma daɗi. Kuma dama abin da yake mai damu baya, muna magana mukan ce rashin ɗorewar manufofi, bambancin aƙida da manufa yana mai damu baya. Idan kana gwamna a jiharka, idan ka gaji gwamnatin da ƙila ta adawa ce wadda kuka yi karan batta da ita, ka samu nasara ta lashe zaɓe, gwamnati ta canza ba a yadda aka santa ba baya. Abubuwan da ya kamata mahukuntanmu masu riƙe da madafin iko na siyasa su gane cewa duk wata manufa da wata gwamnati ta zo da ita, in dai ka gaje ta, ba gadon gidan wanda ya gada maka gwamnatin ba, gado ne na al'umma ka gada. Ka ɗauka cewa responsibility ne, wani haƙƙi ne wanda ka gaje shi. Ina wanda ka gada ɗin ya tafi? Yanzu misali, in ka ce duk makarantun da ake da ita a jihohi, kana gwamna a Zamfara ne, a Sokoto ne, a Kano ne, a Kebbi ne, a Nasarawa ne, a Akwa Ibom ne, a Ebonyi ne, a Bayelsa ne, a jihar Lagos ne, in ka gaji makarantu a jihar ka, makarantun nan shi wanda ka gaje shi me yasa bai tafi da su ba, ya ce na mallaka, ya kwashe su? Me yasa bai kwashe kujerun da ɗaliban ake tunani ma suna da shi ɗin, a halin ma da zaka je makarantu da yawa a cikin ƙasar nan? Ni ban san me yasa mai education ba. Shi yasa kullum nakan ce duk irin yadda ake yi kuwar za a inganta ilimi a matakan hukunci na gwamnatin jiha, gwamnatin tarayya da sauran gwamnatoci, duk lokacin da ake kasafin kuɗi za a ce education, ɓangaren ilimi ya samu lion share, ya samu kaso mafi tsoka. Amma kuma in ka je kai kuturin ka nawa ka bi makarantun kana duba yanayin da suke ciki, pathetic yanayi mai ban tausayi, yanayi mai ta'ajibi. Ka je ka ga sai aji irin kungurmin ajin, wani ma babu simintin da yake kai floor din ba, balantana ma abin da za a ajiye yaro ya zauna. Kullum na leƙa makarantun nan sai in zubar da hawaye. Ni mai zuciya ne a kusa. Sai abin da zai zo min a rai shine zan duba adalcin da da baya waɗanda suka karɓi ragaman mulkin ƙasar nan suka kwatanta adalcin da 'ya'yan talakawa irin su suka fi amfana da irin tsarin da ya tabbatar da adalci. Me yasa adalcin bai ɗorewa ba? Kamar yadda muke magana rashin ɗorewa a gwamnatance, rashin ɗorewa kuma da irin ayyukan alkhairin da 'yan kishin ƙasa na baya suka karɓi ragaman mulkin ƙasar nan suka nuna a zahirance, rashin yin hakan.
Ai shi ya kawo duk abubuwan suka taɓarɓare. An gada mana abubuwa da za mu yi alfahari da su, amma abin takaici da kullum kake kwanciya da shi shine yadda aka samu daɗin da shugabannin da suka kau da kansu daga gudun duniya, suka yadda suka riƙe amanar mutane, ba su yadda sun yi arziki da dukiyar gwamnati ba, suka tabbatar da adalci da dukiyar gwamnati. Waɗanda kuma suka amfana daga adalcin waɗancan, wai su ne suke amfani da damar su suke ƙin nuna kwatankwacin silisin irin adalcin, ko da ba duka ba, irin waɗanda suka nuna mana. Ya zami ba za mu koma baya ba. Wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake in aka tsaya aka duba su akwai jan aiki a gabanmu. Kullum duk wani alkawari da za mu kare shi a fatar baki ba zai iya kai mu ga gaci ba. Demokradiyya muke yanzu. Yau daga lokacin da aka fara jamhuriya ta huɗu, shekara ta 1999, shekaru 25 da suka wuce a yanzu, har yau har magajin gobe, na yi imani, ina da yaƙini, ina da tabbas a shekara ta 2027 ɗin da za a dawo fagen daga a kada kugen neman sake komawa da buƙata da muradin sabunta tenuwa wa'adi na shugabanni a matakai daban-daban. Na yi imani in kika bani Ƙur'ani zan dafa in yadda. Na yi imani batun maganar ruwan sha, batun maganar hanyoyi, batun maganar titi, batun maganar ayyukan yi, batun maganar inganta ilimi, batun maganar inganta sufurin da muke magana, na tabbata ita ce ajanda da manufofin da waɗanda suke neman su sabunta matsayinsu akan karagar mulki da baƙin da suke so su shigo cikin tafiyar a gwamnatance. Na tabbata alkawarin ba zai shige wannan. To har kullum yanzu dije a duniya idan muka dubi tsarin competition, tsari na gogayya na gudun ya da kanan wani.
gogayya,
Najeriya ƙasa ce wadda take mai tasowa, tana cikin developing world, duniya da take tasowa. Akwai ƙasashe da yanzu a duniya sunan ne kawai ake ce musu masu tasowa, amma sun kai silisi na nau'in ka kira su ƙasashen da suka ci gaba. Wala Allah kila connotation ne na tsarin yadda ake raɗa musu suna. Kila manyan ƙasashe na duniya da suke gogayya da juna ba sa son su ja waɗannan ɗin a jika su kira su sun zama irinsu, saboda kishi irin na gogayya da neman buwaya da kuma nuna iko a dukkan wani abu yake da tasiri a cikin duniya. To amma Najeriya, in kika riga kika duba waɗanda muka taso muka tafiyar tatata da su, yau an waye gari kafarsa ta yi tsawon da duk gudun da za mu ba za mu iya ta dona su. Me ya kawo wannan? Ai tsayawa akan kafa da tabbatar da shugabanci na good governance, wato shugabanci na gari, da kuma alkinta dukiyar al'umma da alkawarin da ake cika da amfani da kuɗaɗen al'umma wajen yin abin da ya dace da al'umma. Yanzu akwai ƙasashe masu tasowa, idan muka je muka ga irin development, ci gaban da suka samu, in ma ba kana da ƙarfin zuciya ba za ka iya yanke ƙauna ba, za ka iya kaiwa ga kamar su ba.
Mita 93.1 masu sauraro kuke tare da mu kai tsaye ta cikin shirin mu tattauna. Za mu je sashen mu na talla, muna dawowa in Allah ya da za mu.